Gwamnatin jihar Jigawa ta gudanar da shirin nan nata na gwamnati da jama'a a ƙaramar hukumar Roni a ranar Lahadi da ta gabata, inda gwamnan jihar Jigawan Malam Umar Namadi tare da manyan jami'an gwamnati suka gabatar da rahoton shekara 2 na ayyukan ci gaba da aka gudanar a yankin na Roni. Shirin, wanda ake gudanarwa domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana, ya baiwa jami'an gwamnati damar bayyana nasarori da kuma ƙalubale da suke fuskanta a fannoni daban-daban. Kafin taron, gwamna Namadi ya tsaya a garin Ɗansure, inda ya ƙaddamar da aikin gina sabuwar hanya a cikin garin mai tsawon kilomita 3 wadda ake sa ran za ta taimaka wajen haɓaka harkokin tattalin arziki a ƙaramar hukumar. An gudanar da babban taron ne a sabon ɗakin taro na ƙaramar hukumar Taroni, inda gwamnan ya bayyana muhimmancin shirin gwamnati da jama'a a matsayin hanya ta tabbatar da gaskiya da amana tsakanin gwamnati da kuma al'ummarta. Jami'an gwamnati daga ɓangarori daban-daban kamar na ilimi da lafiya da noma da ayyukan raya ƙasa sun gabatar da rahotanni inda suka bayyana nasarori da kuma inda ake buƙatar ƙarin gyara. A wani ɓangare na taron kuma, sama da mutum 1,000 ne suka sauya sheƙa daga jam'iyyun adawa zuwa jam'iyyar APC mai mulki, tare kuma da raka gwamna Namadi. Sahura Usman, FVM Hausa International.